Rubuce ba. Alƙawlu fi sifati far'un ala alƙawli fi zati. Magana akan abin da ya shafi sifar Allah wani reshe ne, wani ɓangare ne na magana da ya shafi zatinsa. Kamar ya ice fa kama nasbitu zatan, kamar da muke tabbatar da zatin Allah akwai shi bila kayyifin, ba tare da kaifiya ba, ya zatin ike, ya zatin ike, musabbitu wasfan bila kaifin ko bila kaifin, haka muke za mu tabbatar da Allah siffarsa ba tare da kaifiya ba. Kamar yadda kowa ya yi da zatin Allah ba yadda za a samu abu makamancinsa, shi ya san yadda zatinsa yake ko? To haka idan aka faɗi wani abu na siffar Allah, a ce ina da hannu, ko a ce ina dariya, ko a ce ina da diga-digi, ko makamancin haka, to shi ma ɗaya yake da abin da ya shafi zatinsa. Yadda zatinsa ba za ka ce ga kaifiyarsa ba, to haka siffarsa ma an faɗe ta aka ce ina da wani abu, musamman in ma ka ga halittarsa tana da irinsa, to haka dai ba za ka ce a yadda ba za ka ce ga yadda zatinsa yake ba, haka ba za ka ce ga yadda siffarsa kuma take ta haru ko ta magana ko ta dariya ko makamancin haka ba. Mun gane? Ba mai shakku kusan da zai ce ga yadda zatin Allah yake, ba zai yi ba. Zai ce ai Allah shi ya san zatinsa. To a lokacin haka ma in an ce ina da siffa kaza, to shi ma sai ka ɗauka tamkar zatinsa ne, ba wanda zai ce ga siffarsa, ga yadda zatin yake. Sai ka bar shi yadda ba ka bar zati ba ka san kaifiyarsa ba, haka za ka bar siffa ba ka san kaifiyarta ba. Kun gane? A wa hadha huwa al-haqq allazi kana alaihi salaf wal a'imma. Wannan shine gaskiyar da magabata na ƙwarai suke akai, shine gaskiyar da duk shugabannin malaman nan suke akai. Cewa duk abu ne shafi zatin Allah ba shi da kaifiya. Duk abin haka, duk abu ne ya shafi siffar Allah shi ba kai ba yadda za ka samu kaifiya yadda yake. Wa hadha wa huwa wasfun bayna mangala fi bab al-ithbat. Shi wannan gaskiyar ta magabata shine sun shiga tsaka-tsaki tsakanin wanda suka yi ƙetar haddi wajen tabbatarwa da Allah, fanta habihi ithbatu guluhu ila tashbih wa tamsil, sai masu guluwi suka ƙetar haddi, sai ƙetar haddin ya kai su har suke su kamanta Allah da misalta shi. Su salaf aqida Ahlus sunna shine tsaka-tsaki. To sai aka samu wasu kafin su, wasu gabanin su, sai su suka ga tsakiya. Akwai masu guluwi suka ƙetar haddi, idan an ce Allah ina da hannu, to za su siffanta wannan hannun da kamar na wata halitta, kaga sun ƙetar haddi. Augala fi babi tanzifan tahabi guluhu ila tahrif wa ta'til, ko kuma waɗanda suka ƙetar haddi, wanda ƙetar haddi ya kai su su karkata ko ma su ce ba su da wannan anan ne. Augala fi babu tanzif fantaha bi guluhu ila tahrif wa ta'til, ko kuma suka ƙetar haddi, sai ƙetar haddin ya kai su zuwa matsayin kore siffar ta Allah subhanahu wataala, ko su karkatar da ita daga yadda aka ce. Saboda haka su ahli suna sai suka shiga tsakiya, wanda suke da tsakanin masu misalta Allah da wata siffa su ce su faɗi kaifiyarta, su ce ga irin yadda take, da kuma tsakanin masu cewa kwata-kwata wannan sifar ya za a ce Allah yana da hannu, gashi kuma ya faɗa. Ya za a ce Allah yana dariya, gashi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To sai su ce kwata-kwata su babu wannan sifar, ko su san yadda su lankwasa ta ta zama wata dai sifa da ba haka Allah ya faɗa ko manzon sa ya faɗa ba. To su ahli suna sai suka yi ga tsakiya, siffar nan yadda Allah subhanahu wataala ya faɗe ta ko yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗe ta, sai tana na haka. Amma kaifiya fa, a ai ba wanda ya san kaifiya, da ba za ka san kaifiyar zatin Allah ya ike ba, Haka duk wata siffa da aka ce Allah yana da ita, shi ba za ka san yadda take ba. In dai za ka iya sanin wani abu na siffar Allah, to kenan za ka iya sanin wani abu na siffar zatinsa. Sai suka ce wannan shine. Suka waɗancan suka ce a kamanta, waɗancan suka ce kwata-kwata babu. Ina dalili? Ƙala ta'ala, Allah Maɗaukaki ce laisa kamithlihi shay'un, ba wani abu misalin Allah. To kaga wannan gu, ko sai ka ji an ce ga wani abu, sai kaga kai kuma wata halitta tana da wannan abu. Sai ce huwa sami'ul basir, kuma shi Allah mai ji ne, albasiru mai gani. Ya ce ba wani abu makamancinsa, kuma ya ce mai ji ne mai gani. Kai baka ji baka gani? Kuma ya ce laysa kamithlihi shay'un, kuma ya ce kai shi Allah shi ina ji ina gani, kai kuma fa, ni kuma fa, da za a yi? Sai ce eh, kenan ya nuna jinsa ba irin jinmu ba ne, ganinsa ba irin ganinmu ba ne. To su waɗancan sai su ce ganin ko jin sai su kwatanta shi da na wata halitta. Waɗancan su kuma na gaban sai su ce kwata-kwata ba haka ake nufi ba, jin nan ba haka ake nufi ba, ganin nan ba haka ake nufi ba. Ƙarshe da sai su kore wannan sifa ta gani ko su kore wannan sifa ta ji. Kun gane? Ahli sunna sai su ce eh, akwai, tunda Allah ya faɗa yana ji, eh yana ji, amma jin ya ike jin, ya ike jin, ya kaifiyar, Allah subhanahu wataala shi ya sani. Ina dalili? Ai ya ce da suka bisu shehu, to ya zami? Ko dai baka saka ce bai ce shi bai gani ba, baya ji ba. To kuma ya ce ba abin da ya kamanta, saboda mafita shi kenan sai ka bashi haka, musamman ma dabban babban daɗin abun haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi haka, magabata sahabbai suka bar matsala. Shikenan zaman ka lafiya, ka hakura haka. Da ka kasa ko ka huce, to ka shiga halaka. Da dai maka addu'a Allah ya tsamo ka. Yace fa na fattamthila wa tashbiha, Allah ya kore kamanta shi, misalta shi da ice laysa kamithlihi shay'un. Kaga ba yadda za ka misalta shi, tunda ya ce ba wani abu misalin irinsa, kaga ya kore a misalta shi. Ko ku gane ba? Wana fatta harifa wata aqila, sai kuma ya kore cewar bashi da sifar, ko kuma ya kore cewar kar a ce bashi da wannan sifar duk aka ya ce wa huwa samiul basir. Ya kore da cewar kar a kore, ya kore cewar kar a ce bashi da sifa ta kaka da ya ce huwa samiul basir. Ya ce ba wani abu misalin sa, amma kuma ya ce shi mai gani ne, mai ji ne, mai gani. Kaga ashe ya ce kar a kore bashi da sifar da ya ce ina ji ina gani, ya ce kar a kamanta shi da ya ce laysa kamithlihi shay'un. Kuna ko ganewa? Wa amara ta'ala, sannan Allah subhanahu wa ta'ala ma in ya umarni anna da uhu kir mu roƙe shi bi asma'ihi husna, da sunayensa kyawawa. Wa an natruka alladhina yulhiduna fi asma'i, Allah ya umarci mu bar, mu rabi, mu juyawa waɗanda suke kautar da kar ka, suke lankwasar da sunayensa, tarifan auta ila, ta hanyar karkatarwa, su ce ga yadda su murɗa ma'anar ko ma su kore ta gaba ɗaya, ya ce mu rabu da su. A ina Allah ya faɗa? Faƙala ta'ala, Allah ya faɗa ce walillahi al-asma'ul husna, Allah yana da sunaye kyawawa, fad'uhu biha, in kun tashi kiransa, kun tashi roƙonsa, ku roƙe shi da su. Sai ya ce wazarul ladina, ko rabu da waɗannan yulhiduna da suke kautarwa fi asma'ihi akan sunansa, su kautar da sunayensa ko su misalta, ko su kautar da ainihin sunayensa ko su kamanta ko su kore. Allah ce masu yin haka sai ji zauna ma kawo amalu, masu karkatar da sunayen Allah subhanahu wataala akan yadda ya faɗa, masu karkatar da sunayen Allah akan yadda manzon sa ya faɗa, Allah ce sai ji zauna ma kawo amalu, da sannan zai kama su, zai saka musu abin da suka kasance suna aikatawa. Sannan a wata ayar Allah ce fala tadribu lillahi al-amsal, ku daina sawa Allah misali, ku daina kamantawa Allah, kuna bugawa Allah misali. Ma'ana ku daina sawa Allah misali cewa shi na irin kaza ne ko irin kaza ne ko irin kaza ne, a komai abin da ya shafe shi, ko abin da ya shafi zatinsa, ko abin da ya shafi siffofinsa. Inna Allah ya'lamu, Allah shi yake sani da duk abin da ya shafi siffofinsa da sauransu, Wa antum la ta'lamun, kowa yadda za ku isa ku sani ba. Ba yadda za a yi. To tunda ya faɗi haka, ya za a yi? Sai ka bashi yadda yake kawai, sai ka bashi yadda manzansa yake kawai, ka huta. Kuma ba hutu kawai fa, hutu da ka sami mafi, a'a, hutun da shine hutun da zai tsere da kai gobe kiyama. Aqidar akasin haka, to Allah ya sai zo na maka zai saka da abin da suka kasance suna aikatawa na karkatar da sunan Allah ko siffofinsa ko kuma kore ta ko misalta ta da wani abu. Saboda haka in duk wanda zai maka musu siffar Allah subhanahu wataala, in ka tambaye shi Allah yana da zati, me zai ce? Eh? Zai ce ina da shi. Ko? Ga siffarsa yake. Zai ce? Zai ce ɗan mai sani. Ba haka in ka zo siffa ma aka ce Allah yana da hannu. A to ai ma in ka ce ina, in ka ce Allah yana da zati, zai ce eh ko? Kai kana da zati? Me zai ce? Eh? Zai ce eh. To zatin ka irin na Allah ne? Me zai ce? Zai ce a'a ko? Dolensa. Ko? To haka sifa. Hadisai sun tabbata ingantattu Allah yana dariya. Allah ya faɗa Alƙur'ani, hadisai sun tabbata Allah yana da hannu. To in aka zo sifa, kaga sifa ce, yana da sifa ta hannu. Ya kore ta. In aka ce da Allah yana da hannu, shi ma zai ce, shi ma sai ka ce da shi Allah ya faɗa yana da hannu. Faqalat yahudu yadullahi maghlula kullat aydihim wa lu'inu bima qalu, sai ce bal yadahu mabsudatan, ba ma magana hannu ɗaya ba, Allah hannunsa biyu ne shimfiɗaɗɗu, yana shimfiɗa su don kwararawa bayan sa ni'imarsa. Idan ya ce ba shi da hannun nan, ko ko ya ji nauyin cewar a ya za a ce Allah yana da gashi shi yana da hannu, sai ka tambaye shi, a to hannunka irin na Allah ne? Ya zai ce? In dai ya yadda zatinsa yana da zati, Allah yana da zati, amma zatin Allah ba irin nasa ba ne. To haka ma a hannu, tunda aka ce Allah yana da hannu, kaga shi ma yana da hannu, ashe kenan yana nuna cewa hannunsa ba irin nasa ba ne. Tunda zati bai zamo iri ɗaya ba, ya zai sifa ta zamo iri ɗaya? Hannun mutum, hannun sauro iri ɗaya ne? Ya sunansu? Tun har ba a halitta ba zai ba abun mamaki ba ne a samu suna iri ɗaya a bambanta, ballanta tsakanin Allah da mahalicci da halittarsa. Ne abun mamakin a halittar duka ta halittar Allah subhanahu wataala ya bambanta hannun wannan da hannun wannan, ya bambanta kafar wannan da kafar wannan, ya bambanta nau'in wannan da ganin wannan da na wannan. To in a halitta ma kaɗai bai zama duk bai ɗaya ba da bambanci, to ban zai tsakanin shi Allah ɗin da sauran halittarsa. Abun fa a fili yake, sai dai da yake wa man lam yaj'al Allahu lahu Nura wa ma lahu min nur. Wanda Allah duk bai haskaka zuciyarsa ba, ba zai taɓa samun hasken zuciya ya gane daidai ba. Shi sa duk inda zo wannan gaban nake jan hankalinmu, duk wanda Allah ya masa muwafaqa ya haskaka zuciyarsa da yadda da aqida ta Alqur'ani da ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sunnarsa, wallahi tallahi ya ƙoƙari ya gode wa Allah subhanahu wataala, ya ƙoƙari ya riƙe wannan ni'ima da haskawa da Allah ya zuciyarsa ta kaka. Babu babban ƙara alama ka gaskata ta, ka da ita, kana so ka riƙe ta kankan, sai ta hanyar karatu. Daina na matsayi na karatu. Ko da kuma za ka ji matsala sau 1000,000, gwargwadon ƙara ƙarfin imaninka da samun matsayin gun Allah, gwargwadon sau 10,000 ɗin da ka ji matsala. Kar ka ɗauka ai matsalar na santa tuni, da haka yanzu ba ta baka ƙayi. Wannan rashin cewa ba ta baka ƙayan to matsala ne. Ko za ka ji matsala, su ba da suke, ko za ka ji matsala sau 1000, ka ɗauka tamkar nan ka ji ta don gani kimanta da darajarta, sai ka karate da maka albarka, kuma imanin ka samu ka sami yadda za ka ƙara riƙe shi. Allah ya samu dace.
Zama ba karatu ba haɗarin da ya fi wannan haɗari. Wa qala ta'ala, Allah Tabaraka wa ta'ala ce ar-rahmanu ala al-arshi istawa. Allah mai rahama yana kan al'arshi, istawa ya daidaita. Wannan ma matsala ce da ake ta abun a kanta, domin ya istiwa'i wani sifa ce ta daidaita, kaga sifa ce yayi daidaita. An ce kuma ala alal arshi ya daidaita akan al'arshi. Da an faɗa haka, marasa masu wancan miyagun aƙidun sai abubuwa sai su ruɗe su ruɗa su saboda rashin samun haskawar zuciya, ba samu Allah ya musu ba. Amma ba da haka ba, ai duk abun iri ɗaya ne, domin abin da yasa suke ruɗa sai su ga su ba suna zama akan wani abu su daidaita. Su saka koma, in dai zatin ka irin na Allah ne to daidaitan ka sai ka ce irin naka ne. In ka kayan da zatin ka ba irin na Allah ba ne to ka ɗauka daidaitan sa ba irin naka ba ne. Kala shi kenan, sai ka samu nutsuwa. Ko ba za ka ruɗe ba, mutum ba zai shiga ruɗu ba. Amma duk wanda ba shi da aƙida mai kyau, wallahi har kullum za ka gan shi a ruɗu yake. Sai dai kawai ta maza da suke yi, amma a ruɗu suke. Za ka gan su kullum da isbati da jin cewar eh wannan kan gaske suke. Bakar kan Malik rahimahullah, Imam Malik Allah ya ji kansa, wa gairu domin sa mina salaf cikin magabata, inda masu ila an istiwa, lokacin da aka tambaye Annabi sallallahu alaihi wasallama, ai Imam Malik akan istiwa'i, wannan daidaiton akan al'arshi, sai ce al-istiwa ma'lum. In dai an ce daidaito, ai kwa sa abin da ake nufi ko ka daidaita akan wani abu ka zauna. Wal kayfu majhul, amma kaifiyar Allah ɗin nan to fa abin jahilta ne, ba wanda yake iya sanin sa. Wal imanu bihi wajib, imani ka ce haka abin yake, wannan kuma wajibi ne inda Allah ya sa kana da imani. Wasu'alu anhu bid'a, ka riƙa tambaya ya daidaita na ita kuma bid'a ce. Yau yadda an ce ruwayar Imam Malik ina karatu, sai wani ya shigo irin ya masa wannan tambaya, an ce sun koyar da kai, wani kawai gumi ya rufe shi, wani mai zafi can da ya dan nutso dan nutsa ya daga ice al-iswa ma'lum wal kayfu majhul wal imanu bihi wajib wa su'alu anhu bid'a. Ce a in dai an ce in ce kale ce in dai an ce daidaita ya ƙwaya sani yadda take, amma kaifiyar da take ta Allah take, wannan ba wanda ya sai santa. Dan me laysa kamithlihi shay'un. Ice wal imanu bihi wajib, mu imani tabbat mutum ya imani cewa daidaito da Allah ya faɗa ko manzon sai ya faɗa wajibi ne dai kana da imani. Sai ce irin.